Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Munafuka algunguma? Fitar min daga gidan mijina.
Dan Allah ki haƙuri, ƙauyanci ne da kidahumanci da shashanci da baƙin kishin da yake damunta.
Baka ga ba abun fa da suka yi ba fa. Ya dariya suka yi suna yin raha. Murmushin da na ga yana mata fa ya daɗe bai yi ba a gidan. A wani miƙa mata hannu yake kama wata Indiya.
Baiwa Allah nan ta karkarewa ta ware kwanji iya ƙarfinta don rashin imani, ta samu ta rinka narkar zubi tana ɗuma mata dundu. Wai tana zargin ta wai za ta ƙwace ni. Ka ji kai sai ka ce kayan wanki.
Ai Umma, yanzu mutum duk gaskiyar ka, in dai har ka haɗu jami'an tsaro ba ta gari, to sai da Allah ya kai.
Ɗan da na haifa a cikina ya samu hawan jini ba. Yaron da ake zargin sa da ya sace budurwa?
Tarbiyyar Badar ya kamata a ce kowa ya shiga cikin wannan tarbiyyar tasa da 'yan uwa da abokan arziki.
Ban yi nadama ba, kasancewar babu wani abu da zuciyata take gani. Sai kai subhanallahi. Aka yi ta muna tsila yau.
Wannan gari naku yana da sa ido sosai. Tunda muka zo garin nan nake ji a jikina kamar ana bin diddigi na. Wani dillali zaka haɗa mu da shi ya samu mana gida bayan malam malami da kama ya awon igiya? Ka yi tunanin wanda zai samu mana gida, ko nawa ne za mu biya.
Daɗin Kowa.
Ladidi! Wo Ladin goma da wakin ƙwallo! Maza maza kice Kandala ta fito. Maza maza, wallahi yau ina jin baran nan, yau ina jin abin a jikina. Yawwa madalla, Kandala kin fito? Kama sandan nan nan, haka nake son ki. Yau wallahi ina jin baran nan a zuciyar nan tawa yau ba, yau abin ba wasa. Kama mu tafi.
Malam, ni ce fa ba Kande bace.
To, ina Kandan? Yanzu Ladingo. Ya za kada a ce kin zo kin aiki ba ki tashi aikin yaro. Sai kin ga hantsi ya dubi da yi ko?
Tana ɗaki a kwance, Kande ba lafiya.
To, kada a ce in gididon da ta cije din da shi ne bata mata ciki. Da ai dai ban sani ba. Me ke damunta?
Wallahi malam, yadda muka ga dare haka muka ga rana. Yarinyar nan kwana ta a kwance. Kwana ta tana zunduma gudawa. Amai gudawa, amai gudawa. Haka muka kwana in gaya maka muna fareti a cikin gidan nan. Malam, Kande sai yanda Allah yi.
Duk laifinki ne, Qur'ani duk laifinki ne. Zai da ce miki kar ki zuba min ingiri don nan kuli-kuli da. Kar ki zuba miki. Kika take karuntu ba mata kuli-kuli da Ladidi haba. Ye? Kuma yanzu kina nufin kenan ba za ta iya fitowa mu tafi bara ba ko?
Haba malam, wace irin bara mutumin da aka ce maka ya kwana yana amai da gudawa malam. Kai ka san yadda amai da gudawa yake da kashe jikin ɗan adam.
To, ai sai ma Allah godiya wallahi. Wallahi da dan haihuwa da yawa kenan. Idan wanda ya gamu da larura, kai tunda Allah ya baka lafiya, Allah ya man da kake zuciya. Ina Bintalo ai sai ta fito ita mu tafi ko?
Haba malam. Yanzu ina fama da Kande a ɗaki. Idan ka ɗauki Bintalo ka tafi da ita kuma ɗan aikace aikacen tsakar gidan malam waye zai tama mu?
To yar iya. Wannan matsala wallahi kina da matsala wallahi. To idan ban fita baran naje na nemo ba, iye, da me za a samu na ce fa nan? Ke da ba taɓa wallahi wannan mata. Baka taɓa ne ba taɓa ga mata wallahi. In ne da mata ya hagu Allah sauƙi.
Sai ka kawo kuɗin magani a je kemis ɗin Haruna Hajin a siyo mata.
To ba ga irin ta nan ba. Ana gwada maki annabi kina rintsa ido. Ko? Ye? Ya zai da ban fita mu je mu nemo na annabin ba? Ina za a samu na maganin? Ye?
Uwar gida, ina jin muryarki cakwai cakwai yau wallahi. Ina jin anya sake sakin da idi ɗin nan ya kawo ya dan jika miki aka dan tsuma su. Kika sha ina ga san karɓe ki ko?
A alhamdulillah malam. Don kwana biyu garau nake ji na bana jin wani ciwo ko wani abu.
Masha Allah yayi kyau. Ai haka nake so in rinka ji. Ina wannan figaggiyar? Wai bai tala aikin da kike da ba za ki fito ba? To dan ba ƙwallon uba ki ba za ki fito ba? Sai na shigo na rarraɗe ki? Kafira, kama ni mutum, kama. Zan baki.
Malam. To maganar ita kandan fa tana fa kwanciya nan yannan fa. Kaɗan ka wani abu aje a kawo maganin mana malam.
Uwar gida, ana gwada miki annabi kina runtse ido. Iye? Mene ne ya sanya da ke kike da hankalin mota saboda Allah saboda annabi? Uwar gida? Iye? Ladingo. Aka ce a ja maganin wata rana. Da Allah ki duba nan ban kaɗan matashin kaina kin ji ko? Eh, na nan ɓangaren dama, na ɓangaren dama in kika duba. Akwai wani kullin leda na ina da jan a cikin leda ne. To akwai wani ɗan kullin garin kwaki yana nan a kulle a leda. Ina da jan a leda yake yana nan a ban kaɗan gado shine dan adana shi saboda ɓacin rana. Eh to sai a ɗan jika mata kin gane ko? Ya ɗan ruwa ruwa. Yau a ɗan samu ɗan sukari a ɗan barbaɗa mata.
Malam.
Kin gane ko? Ina zuwa a ɗan bata kin ga sai ki ga kumallon da gudun dawan ya tsaya. In ta ki ci karki mata da wasa wallahi ki mata take mata cusa kamar yadda ake madoki karki tausaya mata. Ba a yi wa mara lafiya irin wannan. Ke bata cusan garin kwakin nan.
Garin kwaki fa kace malam.
Mu je kin ji bintalo.
Mara lafiya malam za a ji ɗebo wa garin kwaki malam.
Ka san kulle akwai son yaji a cikin taliya.
Gaskiya ɗanta ni ka gyara shayin ka fa.
Allah malam Bukar.
Gaskiya.
Ai zamani ne dole ne da gyara.
Yasa nake jin daɗin shayin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam malami. Sani ya gida.
Alhamdulillah ya sabon guri.
Lafiya alhamdulillah mutane sun gane waje. Ya sun fara zuwa shan shayi?
Gaskiya alhamdulillah.
Lafiya na ga helin farfashi kake yi.
Ai ɗanta ne ɗan tattaki ne na motsa jikina.
Malam malami kenan sai ka ce wani yaro ƙarami.
Ai alhamdulillah ai wato shawara wanda ya bani. Yake cewa ala kulli hali duk safiyar duniya in samu kamar minti 30 in yi atisaye zan ji daɗin jikina saboda ma hawan jini.
Su malam malami da atisayi.
Allah ya taimaka.
Ai hakan ne zai taimaka mun jikina in yi kwari ni ma sai ji daɗi kuma a ƙara lafiya ne.
Gaskiya ne. Allah ya taimaka.
Amin ya rabi.
Gaskiya ne.
Ɗan ne haɗa min shayin nan na ₦50 biredin 50.
Ba zan iya ba malam malami.
A'a. Me kuma faru saboda me?
Malam malamin sana'a ana yin ta da riba. Ka kwa kuɗin baya ma ko baka biya ba har yanzu. Ko ba haka ba ne dan Allah.
To ka dai ka saurare ni mana.
Ina jin ka.
To albishirinka.
Goro.
To ai dama ni zuwa ne dan baka labarin alawiya.
Labarin alawiya kuma?
Eh.
Ce dan matso.
Ko kana.
Ina jin ka.
Malam, nan ne gidan.
To na suka dawo? To shiga ki musallama ta.
To
Salamu alaikum.
Ai alawiya ta gudu ne saboda kai.
Dan ni kuma garin yaya?
Alawiya ta gudu saboda kawai mahaifa zai maka auren wani.
Wannan labarin bara in zagayo tukuna.
Ba ai shine ya ga maka ai.
Ni ma labari malam malami.
Ai ɗanta ne. Alawiya ta gudu. Kuma dalilin gudunta saboda mahaifinta zai hana maka aurenta zai ba ni kawunsula.
Allah malami, ana ka samu wannan labarin.
Bukar, ka ga ni ba da kai nake zance na ba. Wallahi ba da hasu gumi a rayuwata.
Ba ruwana da kuni shayi na nake sha. A'a.
Ɗan dare. Ai alawiya ta gudu ne kawai saboda mahaifinta ya ce ba zai baka aurenta ba, zai ba wa duhu kansula.
Malam malami kenan. Ana kuke samun irin wannan labarin?
Ka ji ka.
Ɗanta ne baka san su malam malami ba. Ai duk garin daɗin ko wannan. Ai su ne manya a garin nan. Ai in kana neman labari da ɗumi-ɗuminsa ka samu su malam malami. Ai an gama ɗanta.
Dole kan wannan ki.
Na yadda malam malami.
Ɗanta ne.
Na'am.
Ni ina so ma in baka labarin da kai baka ma san da shi ba.
To.
Yanzu fa duk garin daɗin kowa ko ina yanzu ya ɗauka.
Malam malami har ka sa gwiwa ta yi ƙwari wallahi Allah. Haba sai yanzu na ji daɗi wallahi Allah.
Ɗanta ne.
Kai.
Tunda ka gama sha nan kamata ya bar gun nan Allah da Annabi.
Kaga ban gama ba, sauran kaɗan.
Dan tani, ka ga wani dalilin? Shi yasa na bugo sa muku da kawai shi da maka wani albishir. Shi kawo ni.
Malam malami, wannan babban goro ne. Zan haɗa ma shayi mai kauri da waina kwai babu ko sisi saboda wannan labari.
Kyauta?
Eh, kyauta. Dukkan ci kyauta.
Alhamdulillah, Allah ma
Allah gidan jiya.
To daman ni na san Alawiya tana mutukar ƙaunata. Me za ta yi da Nuhu Kamsila? Ciki haka ce mashayi. Allah wallahi.
Yaran da za a yi ƙarshen zamani ba so tausan mahaifa na jiya ba tufatarwa ba zarra da ki ƴar bakwal uba kafira kina jana kamar zaki je ki jefa da rami ko wannan baki da mutum ki saki saki sandar dan uba ki ba so tausan mahaifa na jiya ba tufatarwa ba ci da sha gaisuwar ba kamata gagara.
Kana ganin Nuhun nan abu kaman irin ko jack ɗin nan kaman kula.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Eh, ko da shi.
Wallahi bai
In ban da kuɗi ma da gardama.
Wallahi ka rasa gaskiya.
Shi fa wannan da ka san an yi kaki.
Za a yi ƙarshen zamani so tausan mahaifa so tausan mahaifa
Kana ganin kaman an yi kaki. Me
Kabiru makaho.
na jiya ba tufatarwa ba ci da sha gaisuwar ba kama.
Yakubu, jaka waje ka jira ni.
Okay, sir.
Wallahi malam, al'amarin Aminu sai dai addu'a. Ni kaina ina iyakacin bakin ƙoƙarina na ganin cewa Aminu ya ci gaba da zuwa makaranta. Amma abin ya ci tura.
Aminu, me yake damun ka? Me yasa baka son zuwa makaranta? Aminu, ya kamata ka kanka faɗa, kada ka wasa da damar da Allah ya baka. Yanzu kin shi yaro ne mai basira, mai ƙoƙari. A cikin abokansa shi kaɗai ne baya zuwa makaranta. Shi yasa na biyo baya ga cewa me dalilin da yasa baya zuwa makarantar nan.
Ni kaina ban sani ba. Amma ina ganin kai da yake malamin sa ne, za ka bi ni sanin dalilin da ya sa.
Aminu, ka kanka faɗa. Ilimin nan da kake gani shine hasken rayuwa. Matsawar kana neman ilimin nan zai gyara maka rayuwarka.
Allah ya sa ya ji shawararka. Ilimi dai shine hasken rayuwa, Aminu kam.
Wannan haka yake. Ni nan da minti 30 zan je zan ba yara darasi.
To,
Saboda haka zan koma zuwa makaranta ɗin.
mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah in babansu ya dawo zan gaya musu cewa ka zo.
To, masha Allah.
Mun gode.
To, madalla, a gaishe shi.
To zai je insha Allah.
A gaishe shi.
Mun gode, Allah ya saka da haira. Mun gode. Allah kiyaye.
Ɗantani, ya kasuwar?
Baba? Lafiya alhamdulillah.
Tun da ka dawo sabon wurin da Ɗantani, Allah da iko zama samu na halarta ba sai yau.
Wallahi Allah.
Eh, ya kasuwar?
Ya mutan gida?
A lafiya lau.
Yau lafiya na ga an fito da buntalo, ina kandan ne?
Ina maganar lafiya, inda kaga na fito da wannan takwaikwayar. Kai maka za akwai matsala. Kandala tana ta inga maka rai ku kwai mutu ku kwai. In ma ban da Allah ya sanya. Wala ni jarumi ne ina da ƙarfin hali Ɗantani. Ai da ban fito baran nan ba.
A gudawa take.
Oi, wala tana da kansa da ƴan bakwalar uba. Kafira ta kwaikwayar wofi.
Anthony, to tun da ya tsarga min, ya kamata in tashi in ƙara gaba ko?
Na'am? Eh. Eh, gaskiya.
To, gashi, na gode fa, sai na zo gobe.
Yau. Yau.
Malam malama ci gaba da gashi.
A'a, ikon Allah. Da malam malami ma yana wurin.
Wala Kabiru, sana zuwa.
Amma kai gum.
Na gajiya.
Haba malam malami, ina gajiya.
Na gajiya. Lafiya kalau.
Ya aka ji da gari?
Alhamdulillah, gode Allah.
To madalla.
Sannu.
Madalla ya wasan dai. Yawwa.
Buntalo?
Eh.
Ko a zuba miki shayin ne?
Eh.
Allahu akbar Ɗantani kenan wala kana bin dariya ka faɗi wata magana. Ai ba Bintalo kaɗai ke da buƙatar shayi da safiyan nan ba. Eh, har da baban bintocin ma. Ya lashewa da buƙata.
Ba komai baba, sai haɗa muku duka.
Wallahi.
Manzo ɗan Amina ɗan yayar Halima, ɗan gidan Abdullahi jikan Abdul Muttalib. Baban Badaru, lafiya? Me ke faruwa kuma? Ko dai abar ce ta motsa?
Shut up! Kar ki ƙara harki tsari. Yaushe rabon Badaru da yin wanki a gidan nan? Sassana kayan nan ɗoyi suke yi.
Haba baban Badaru. Saboda Allah in banda abinka, yaushe ma Badar ya zauna a gidan nan ballantana har a cewa ya haɗa kayansa ya wanke su a cikin gidan nan.
Me yasa ba za ki haɗa masa kaya ya wanke ba? Sassana kayan nan ki ji.
Gaskiya kayan.
Wallahi banda samami babu abin da suke yi.
Idan ya dawo makaranta, ki tabbata ya wanke kayan nan tas.
A'a, a'a baban Badaru. Saboda Allah, ni wallahi ni ban isa in gaya wa Badaru magana ba. Sai dai kai ka gaya masa da kanka, kaga hannuna sama. Ehe.
You see? Ba ga irin shashacin ba? Yanzu ɗan badarin nan ba za ki iya bashi order a gidan nan ba? Me amfanin ki? Ba ki san a wife of a soldier is a soldier ba?
Tabɗijan wata wayif ɗin kenan. Amma wallahi ban da baraka a cikin gidan nan.
To shikenan, naji, tunda kin gaza ba za ki iya ba, bari ya dawo, ni zan sanya shi a gaba. Da kaina sai ya wanke kayan nan tas a yau. Ki haɗo masa da kayan Sadiq da na Husna. Gaba ɗaya zai wanke su.
Yanzu ka yi bayani. Amma in ban da abinka baban Badaru, ni da Badarwa zai ba wani oda a gidan nan? Ni na isa in ba Badaru oda? Tabɗijan.
Amma dai fare na baki da imani. Wallahi ke dai da rashin tausayi kike. In ba rashin imani ba, ke yanzu kin taɓa ganin saboda Allah kin ga wani ya zo ya kamun kuɗi? Ko kin ga ina fita, ina matsayin majinyaci ina kwance a gida ba inda nake zuwa, ke ce wai in baki kuɗin cefa ne?
To shi kenan haka za mu zauna, ba za mu ci abinci ba don baka da lafiya? Ai ya kamata ko gurin ɗantani ne ka je ka samo rance, a samu na cefa ne.
Ba ka duba irin halin da nake ciki? Duba fa ki gani fa.
A'a, haba mai gida, haba mai gida, a gaban yara kuma.
Duk faɗi tashin da nake yi don ku nake yin sa. Duk abin da na samu a gindin ku yake tarewa. Amma kuma shine yanzu maimakon ki yi 'yan dabarun ku na mata sai kawai ki zo kuma a'a ki ciyar da ni ki ciyar da 'ya'yan ne ba ki iya ba ko?
Wani irin dabaru zan yi? Ni duk dabaru na sun riga sun ƙare. Na ga ɗan kuɗin da na zo da hira ka ɗan ɓaure, kai na ba ka jajari. Ko ba haka aka yi ba?
Oh, to magana gori ce kenan. Ko? Gori za ki min. To goranta min dan Allah fa da goranta min.
Ba magana gori ba ce ba. Ina zan samu kuɗin dan Allah zan ciyar da kai in zo in ciyar da wayannan 'ya'yan in? In kuma ba so kake yi kuma a ringa musu abin sayarwa suna ɗaukan talla ba, to sai a samu kuɗi ta nan gurin.
Ka ki ƙara wannan maganar. Ka ki ƙara mun zance za ki ɗora ‘ya'yana talla. Da ki ɗora musu talla su fita, gara ni na fita.
Ai kam dai, gwanda dai alƙur'an gwanda ka fita, ko bara ne ka je ka yi a samu na cefa ne.
Allah ya sauke. Allah ya sauke ni sallau uban irora a ce an gani ina bara Allah ya kiyaye. Halal ɗina duk inda yake zan nemo shi, amma bara sam. Ku jira ni ina zuwa kun ji ko? Bakin da Allah ya tsaga ai ba zai hana shi abin da zai ci ba.
Me kuma ya faru? Na ga al'amuran duk sun wuce.
Wallahi ai ka bari kawai. Wallahi ni na gagara fahimtar mata. Ba sa fahimta ta.
Kamar ya wasa fahimta ka.
Wannan yarinyar mana Zubi. Kawai dan ta je police station ta yi beli na. Sai kawai take so ta zame mun wani irin bala'i gaba ɗaya tana so ta takura ma rayuwata.
Ban fahimta ba. Ka gane da ni mana, ban gane kake nufi ba.
Ka gane? Kawai wani magana na ji tana yi. Kawai dan ta ji na ce na jingina Alawiya a gefe ɗaya. Sai ta fara wasu irin maganganu da ban gane me take nufi ba.
Ta ce me?
Wai ko faɗuwar wani tashin wani kuma ni ban gane me take nufi da hakan ba.
Nazima ga na ji ka haɗu. Kai gayan nan kana da farin jini. Kuma wallahi ga 'yan mata buhu buhu ga Allah ya baka su.
Malam ba fa wasa nake ma ba. Ba batun mata buhu buhu ake ma ba. Ana ma maganar serious abu kana mai da abun wasa.
Kai kana da matsala. To me da Zubi ta nuna tana son ka? Me abin damuwa a ciki? Na ga bebin nan ta haɗu.
Kai ka ga wannan, ni ban ma ga haɗuwan nata ba. Wallahi Alawiya ta fi ta haɗuwa.
Ka san me matsalar ka? Ita ma ka bata dama mana. Ka bata dama. Bebin nan ta haɗu ta iya tafiya. Tana da kwarjini ga kwalliya kai bebin nan ba zan iya cewa kai ka sani ai.
Har ka ban dariya wai aka ce yaro ya tsinci haƙori. To bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Duk duniyan nan ban ga ƴa mace da za ta iya maye gurbin Alawiya a zuciyata ba. Wai dan kana tunanin wai dan wannan abubuwan da ya faru an kulle ni waye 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 na wahala. To wallahi duk wannan ba zai sa ni in daina son Alawiya ba. Kai ni yanzu ma na fara son Alawiya.
Wa ni fa ban ci Alawiya ba ta haɗu ba, amma Zubin ci ai is more classy ai.
Malam da Allah dakata.
Kar ka ƙara kushe mun baby a gabana, ba na so.
Calm down, calm down, calm down.
Ha?
Ka gane ba kushe ta nake yi ba.
To idan ba kushe ta kake ba, me kake yi?
Ina baka shawara ne wani a matsayina na abokinka.
To in dai shawara kake bani, ka riƙe shawarar ka, bana buƙata. Shikenan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Wane ne?
Hajiya.
Nuhu.
Na.
Kai ne dama kake magana?
Wallahi ni ne.
Gashi kuma malam ɗin baya nan.
Eh, daman ba gun baban na zo ba. Na zo in ganki ne.
Ni kuma?
Eh, Hajiya.
To shigo da ka zaure.
Na gode, Hajiya.
Allah wadaran talauci, me ake da talauci? Allah Ubangiji ya arzuta mu huta da wannan bala'in da muke ji. Talaka iya ji jin yayi yana jin yayi ke sai da ya fito. Kai, ba komai. Ayo Allah na. Wai a baka albashin kama abu ya gagara kai aikin kai wahala. Allah ya isa. Ai, wai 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 wai. Ai. Kai, dan me dafa muku wa kuke dariya? Eh?
Wannan kan nace ko Talatu.
Wannan naka Talatu wato Ali. Uwa ku ce Talatu. Na gaya muku babar ku ce Talatu. Au ba ku ne min dariya ba? Wallahi zan ji muku rauni.
Hakan za ka kana tafiya a hakan, kana tafiya a hakan. Zo mu gwada. Zo mu gwada, to mana.
Au da ni za ka yi?
Eh, to.
Da ni za ka yi ko?
To.
Wallahi na daka maka wawa kai kai.
To mana. To mana.
Shi kenan bari in tafi ɗin. Allah la la waya ka dariya ta ya Allah ya ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
To mana.
Ni ko?
To mana.
Ni ne?
Kande. Matar Ali. Kande.
Ni?
Matar Ali. Kande.
Ni? Al'uwarku.
Hajiya, na zo neman goyon bayan ki ne.
A kan me?
Hajiya, akan neman auren Alawiya ma.
Ai ni ba da ikon da zan aura maka Alawiya. Mahaifinta ne kaɗai yake da ‘yancin da zai aurar da ita ga wanda ya so.
Haka ne, Hajiya. Amma ke ma fa kina da gudunmawar da zaki bayar a matsayinki na mahaifiyarta. Hajiya, idan kika amince kika goyi bayana na auri Alawiya, ba abin da ba zan miki ba.
Nuhu kenan. Ka yi haƙuri idan magana da zan gaya maka taimaka kaifi. Bakka da kuɗin da za ka kawo min domin sayan imanina. Sannan kuma Allah bai maka arzikin da zai sa ka ɗauko wani abu ka bani in sariyar da mutuncin ‘yata a gare ka ba.
Hajiya, ba ki fuskance ni ba ne. Ba ina nufin cewa ki siyar da 'yancin Alawiya ba ne. Ina neman goyon bayan ki ne don auren Alawiya.
Abin da kake nufi kenan. In ban da haka wannan kuɗin da ka kawo min na menene? Eh?
Hajiya, ki min kyakkyawar fahimta. Ba haka nake nufi ba.
Nuhu,
Na'am.
ka je can ka sami yarinya, ka nemi amincewarta. Idan ta amince cewa tana son ka, fa ni'ima, ba da damuwa. Amma in ba haka ba, kai baka isa ka zo ka sai mutunci da darajar ‘yata a hannuna ba.
Hajiya, ba ki fuskance ni ba. Ƙauna ce ta sa haka.
Nuhu,
Na'am, Hajiya.
wato ba dai za ka fita fin kenan a taƙaice. To ba komai. Aminu! Aminu!
Lafiya dai inna, me yake faruwa ne?
Ya baba kai, me ka zo yi wajen innata ne? Eh, me ka zo yi wajen innata ina tambayar ka?
Aminu, rabu da shi, rabu da shi. Kawai ni abin da nake so ya fita ya bar mana gidan.
Za ka fita ko eh sai nema illa.
Yanzu ko me yasa abin da ba wuta ba?
So ko kawai.
Sallau, yaushe wannan abu ya faru haka?
Wallahi tallahi Hajiya, tsautsayi baya wuce ranarsa.
Tsautsayi kuma?
Wallahi a gidan aiki na ne tsautsayi ya ritsa da ni, Hajiya.
Kamar ya gidan aiki, ina sana'ar taka?
Wato Hajiya, sana'a gagara ta yi. Sana'a ta gagara Hajiya, shine na samu aiki a gidan wani Bayarabe. Da na je aka yi gobara a gidan, aka yi rashin sa'a ya ta kama da ni. Nan duk katarya ta duk gaba ɗaya ta ƙone, bari ki gani.
A'a, dakata dakata, ba shi kawai, ba sai ka buɗe ba. Allah ya kiyaye.
Wallahi nan duk gaba ɗaya duk mazaunai na in gaya miki sun ƙone, ba damar zama Hajiya, sai dai in ringa rarrafe ko in ringa rubga ciki sai ka ce ƙadangare.
Subhanallah. To amma Sallau, da ka bugo waya, ai da an ɗan taimaka maka ko?
Hajiya, ina na ga wayar, ba sai ina da ita ba.
Duk zaman ka a birnin nan, iya tsawon lokacin da ka ɗauka a birnin nan Sallau, a ce baka da waya.
To Hajiya, ni dai Allah bai mallaka min ba. Ban da ita.
Cabɗejan irin yadda wayan nan take ta yawo kamar leda fiya wata, a ce baka da waya.
Hajiya, to ni dai Allah bai sa na mallake ta ba.
Sallau kenan. Ai ita waya tana da muhimmanci a game da al'amarin rayuwarmu na yau da kullum. Gaskiyar magana ya kamata a ce ka mallaki waya.
Haka ne Hajiya, to da shekaru na zan saya? Hajiya, in dai ba da shekaru na zan sayi wayar ba, da me zan mallaka?
To dan jira na, ina zuwa.
To Hajiya.
Kai, dan malami.
Yawwa Wizi, wai ya kun tsare ne da malam dan wahala a gidan su yake?
Ba kawai dai share kawai. Dan wahalan nan fa. Wai saboda ya raina mun mawaye, wai in jira su a waje, wai in fita in jira su.
Ai billahi azim malam Abu dan wahalan mugun dan wahalan ne.
Kuma nacin tsayawa ba masifan naci.
Ga yake ɗin nan ma ya
A.
Shegen kaya.
Ya ne guys?
Yawwa Sallau.
Na'am Hajiya.
Ga wannan 20,000 ne.
Irin Hajiya. Ikon Allah. 20,000.
Eh.
Ikon Allah, jaka 200.
Ab, zancen kake so, abin da nake so da kai. Wannan kuɗi waya za ka siya. Sauran kuɗin kuma sai kai bukatunka na gida.
Ikon Allah. Na gode Hajiya. Na gode. Bari in ƙirga.
Sallau kenan. Kai duk sanda aka baka abu ko sai ka ce bari ka irga.
To shikenan Hajiya, ba kuma ai amana ɗaya ce. Eh, yadda ɗaya ce Hajiya, na gode. Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya ji kan magabata Hajiya. Na gode, na gode. Yo Hajiya, ban da abinki. Ni da ba karatu na iyawa ba rubutu ba. Me ya haɗa ni da wata waya?
To za ku ka riƙe waya Sallau. Shawarar da zan baka, makaranta za ka koma. Ka yi karatun yaƙi da jahilci. A nan za ka sami ilimin da za ka sarrafa waya.
Na gode Hajiya, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin, amin.
Na gode, na gode, na gode.
Sannu Sallau.
Na gode, Allah saka da alheri.
Sannu.
Yawa sana Hajiya.
Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya ji kan.
Allah ya baka lafiya.
Na gode, Hajiya, na gode, na gode, Na gode.
Ai mu addu'ar ita muke so Sallau. Allah ya sauwaƙe.
Na gode, na gode.
Kai. Bawan Allah. Kai wannan fama.
Wai ina aka ce lallai lallai sai mutum ya yi karatu zai samu kuɗi? Eh?
To, yake.
Eh, mutum nawa ne, miliyoyin mutane nawa ne suka yi arziki ba tare da sun yi karatu ba? Eh?
To ɗaya in gaya ma abin da baka sani ba.
Haba.
Ba a zuwa school don a samu kuɗi. Ana zuwa school don a samu ilimi. Ba ta inda za ka yi kuɗin nan in ba da ilimin ka ba.
Gaskiyarka ne Alkwanda.
Kaga, ku tsaya ku ji in gaya muku. Ni fa ilimin da nake da shi fa ya ishe ni. Ba na buƙatar ƙarin kowane iri. Kun gane ko?
Ka san fa gayan nan shege ne, akwai brain. Wallahi akwai brain nake gayawa.
A'a Rambo.
Yana da ƙwaƙwalwa.
Ka daina goyon bayansa. Ka faɗa masa gaskiya. Ba a daina neman ilimi a rayuwa.
Wai da Allah me yasa kuke ta damun kanku ne? Ku bar shi mana. Tunda ya ce ba zai yi karatun ba, to sai me? Eh?
Hey, Allah ku tsaya ku ji. Wallahi duka yau ko duk wanda ya ƙara mun maganar school, billahi lazi suna ɓaɓɓar da shi. Kun gane ko? Na gaya muku wannan don ku sani ko.
Anya, anya, anya wannan gayen bai fara irin wannan zuƙe-zuƙen shaye-shayen nan ba.
Fure! Furera! Me kuma na tagumin? Fure! Haba Furera! To ki sha kurumin ki, arziki ya samu.
Allah mai gida.
Imana.
Me aka samu?
Yau me kike ci na baka na zuba?
Hadi Furera, Allah ya san ba aure rago ba.
Wannan haka yake. Mu je, mu je ciki. Mu je ciki. Shanshan ba nan da ragowa ko? Ya ki mutsaka mu.
Rastaman, Rastaman soldier.
Kai, zo nan. Sai yanzu ka taso daga makarantar?
Eh.
Karfe nawa yanzu?
Ba ni da agogo.
Kana nufin ka ce sai yanzu ka taso ku daga makarantar? Ƙarfe 3 da wajen rabi? Eh? Za ka faɗa min da ka tsaya ko sana fiye maka wannan bel ɗin?
Eh, mun tsaya lesson ne da malam baya ji da.
Maƙaryaci. Rufe mun baki. Kai ɗin da na sani ne za ka tsaya wani lesson?
Baba, baban Badaru.
Ka tsaya shashanci da abokanka ne kawai.
Ka dinga bin yaron nan a hankali mana.
Irin wannan rarrashin da ke nasa shi yasa rena ki. Maza ka je ka ajiye littattafan. Ka zo ga kunshin kayanka. Ka gaggauta wanke su a yanzu tas.
Ni fa yunwa fa nake ji fa.
Eh?
Haba dan Allah baban Badar, na roƙe ka da sunan Allah, ba sai ka dinga yin haƙuri ba dan Allah, ka sa wa zuciyarka salama mana.
Kai mama?
Na'am.
Wallahi tallahi farfesun nan daga ji zai yi daɗi.
Allah ko?
Gashi nan duk ya karaɗe gidan da ƙanshi.
Da ina da ki akwai ki da zumuɗi. Ai kiya jira ya dahu ko?
To ai mama duk ya karaɗe gidan da ƙanshi ne.
Ni fa ban son kwaɗayi.
To bara in je in shirya sai in taho miki da glass ɗin da za a zuba.
To.
Na ce ya na ji kamar kuna zancen farfesu.
Eh, farfesu ake dafawa sallau.
Ikon Allah. Gashi na kun bi ban sha ba.
Hira menene ji kana yi da su?
Ki mai da hukanci. Zance ne fa ake yi na farfesu. Ko kuma wa Allah?
Kwarai kuwa. To ka tahi mu ga ɗaki, ina son magana da kai.
Ha?
Ka tahi mu ga, ina son ganin ka.
Ɗaki kuma?
Eh, ka tahi mu ga, ina son magana da kai. Tana zan yi maganin ki ne mutane tsaki.
Ya ka ce takwabi kullum a shiga ciki.
Ka tashi aiki.
Yanzu wa ita wannan matar bata ansa kuɗin ba kenan?
Wallahi bata ansa ba.
To ni ka bani wani abu, ka ga aiki da cikawa.
Zubi, kina ganin za ki iya shawo kan matan nan kuwa?
Me zai hana? Ko ka manta Zubu ce?
Haka ne. Zubi, zubi. Zubi, zubi. Ga kuɗi.
Shi ne magana.
Zubi, zubi.
Ba ka da matsala dai. Ai tun da wa'innan na yi maka alkawari duk yadda zan yi sai na saita maka hanya.
Ka tabbata ka dirje kayan da kyau sun fita tas. Musamman kayan Sadiq da na Husna suna nan suna jiran ka a ɗaki.
Gaskiya ne zan yi wanke wanken kayan Sadiq da wasu na kuma tattara mutum ya wanke. Wankin da zan yi wallahi.
Me kake cewa?
A'a, ni ban ce komai ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ban gane ku ba fa, ko aiko ku aka yi, ‘yan mata?
Daman Samira ce ta aiko mu wajen Badar mu kawo mai abinci.
Kuka ce Samira ce ta aiko ku?
Ta ce mu kawo Badar abinci ba.
Wallahi.
Ba a rasa ku abin dariya.
A'a, dama ya za a rasa mu da abin dariya. Ke ƙawata, kin ga fuskan mutumin naki kuwa?
Me ta yi? Ba ni labari in sha mana.
Ƙawata, kin san me? Wallahi abin da ya burge ni, maman shi ta amshe mu hannu bibbiyu.
Dan Allah.
Wallahi.
Daɗi wallahi. Ƙawata, wannan dabarar da na kawo ta yi kyau ko?
Gaskiya ta yi kyau. Mira ta Bat.
Ba sunan shi Bat ba. Sunan shi Badar.
Oh, na manta. Mira ta Badaru.
Badar.
To ai yayi
Banda ihu ki kara da wayo.
Allah ko?
Allah kuwa.
Allah mai iko.
Mm.
Ina ƙawata mu tafi. A to ai da matafiya za mu yi.
Ni ma dama ina da ɗan sauran aikace aikace da zan ƙarasa ku gaida gida sai mun haɗu.
Sai mun haɗu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye haka ne?
To gani na.
Waye? Waye?
Ka juyo mana. Samira tana ciki.
Me ya haɗa ka da ita?
Na ruwanka da abin da ya haɗa ni da ita. Dalla shiga kira min Samira a ciki.
Ikon Allah. To, na ji zan kira ta. Samira ko? To, ya zan yi? Ya zan yi da kai in ji kishiyar ƙonan nan. Wuta mata ci ta bari. Ya zan yi da kai? Samira! Samira!
Na'am?
Kin yi baƙo a waje.
Kira kuma a waje.
Yi. Wannan watsatsen yaron ne Badaru.
Badaru?
Samira, wannan kwalliya haka? Har da kuma sauya kaya?
Umma, na yi kyau?
Sosai ma kuwa kin yi kyau.
To na gode. Bara in yi sauri in je in same shi a waje.
To, a dawo lafiya. Allah ya tsare.
Allah ya sa, Umma.
Ke? Ban zo ne don taɓa ki ba, amma wallahi tallahi idan kika sake yin aike gidanmu ko kai idan kika sake turawa gidanmu ko Allah sai na kakkarya miki kafafuwanki gaba ɗaya.
A taimaka mana don Allah.
Ba baka san an hana bara a garin nan ba?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Cikin garin Daɗin Kowa ɗin nan kullum inda za gafa ina da a cikin amsa kowa ɗin nan masu hana mutane bacci ƙarfe 3 a buɗe ma bututu.
BZ kawai bazawara sha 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 ta ki aure kawai.
Yaya sunan ma?
Biza ta ce.
Yawwa, Busy.
Me busy?
Ni fa ba yaro ba ne ba yanzu. Na san abin da duniya take ci. Saboda haka na yi niyyar neman arziki ko ta wata hanya ce ba tare da hanyar zuwa makaranta ba ina.
Sannan ga kafir kiriniya. Babban matsalar kuma ita ce ba ta iya lissafi ba, ba ta iya ƙirga kuɗi ba. Sai ta rinka gwagwa ma maka ₦50 na ₦5 na amfanin haka.
Na ce ki wuce ki tafi ki bar gidan nan ko?
Mama, ki barin da su.
Ni ba faɗa zan yi da su ba. Ki bar ni in jefa musu da kalaman da za su daɗe suna tunaninsa.
Ran da Alawiya za ta dawo gidan nan shine ranar da ka wanke ƙorinka, ka shafa masa mai, ka ja silifas ɗinka, ka tafi can ɗan dirimi, ka taso ta a gaba, shine ranar da za ta dawo gidan nan.
Daɗin Kowa.